Halin da ake ciki dai, masu sauraro, sai dai mu so da ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon irin wa'innan tarin wasu muggan makamai da ƙasar Iran ɗin ta mallaka, wanda Amurkan tana ganin cewa kamar ita ce fa ta jawo kanta ƙasƙanci, duba da irin ita da kanta ta fara takalo ƙasar ta Iran faɗa, wanda hakan ya sa Iran ta fara fito da wasu muggan makamai, wanda tun asali ma kwata-kwata duniya ba ta taɓa tunanin cewa ƙasar Iran ta mallaki irin waɗannan munanan muggan makamai ba. Wanda a halin da ake ciki dai akwai makamai da ƙasar Iran ta mallaka wanda za a iya cewa tamkar makamin ƙare dangi suke, saboda makamin ƙare dangi yana da dokoki kafin ƙasa ta iya fara amfani da su, amma kuma makamai na rokoki da makamai masu linzami babu wata doka, matuƙar in aka takalo ƙasa da faɗa za ta yi amfani da waɗannan makamai. Haka zalika dai, masu sauraro, kamar nan kuma yadda kuke gani shine can cikin ƙarƙashin ƙasa inda ƙasar Iran ta jibge wasu tarin muggan makamai wanda sun ɗiba sama da shekaru 20 ba ma taɓa amfani da su ba, suna jibge, an ma rasa me za a yi da su. To kuma gashi yanzu a lokacin da ake buƙatan su, lokacin su ya zo. Nan dai da kuke kalla, yawancin su kaf jirage ne marasa matuƙa wanda ƙasar Iran su da kansu suka ƙirƙiri makaman, ba wai siyowa suka yi daga wata ƙasa ba. Su da kansu Allah ya hore musu fasahan ƙirƙirar wa'innan makamai, kamar yadda kuke gani, inda ƙasar Iran ta fara nuna wa duniya irin ƙarfin da take da shi. Ashe tun asali da can ƙasar Iran tana da ƙarfi, to kawai ba ta so ne ta nuna wa duniya irin ƙarfin da Allah ya hore mata, jira take sai an takalo ta. Kuma a halin yanzu gashi an kashe maciji ne ba a sare kai ba, domin kashe Ayatollah Ali Khamenei tamkar kashe maciji ne. Amma kafin mu ɗaura, bari mu kawo muku tsokacin da wani malami daga ƙasar ta Najeriya ya yi akan Iran. Zare ku ji irin yadda malamin yake wani fatawa wanda tabbas, masu sauraro, mun san matuƙar idan kuna goyon bayan Iran, tabbas kalaman da wannan malami yake abin zai matuƙar gagarumin ƙara muku ƙwarin gwiwa, wanda kuma daga nan kuma za mu ɗaura da irin nasarorin da ƙasar Iran ɗin take samu, wanda a yau an shiga yaƙin na kwanaki 5 kenan.
Su Larabawan Maka su suka fara kai wa Manzon Allah hari. Daga Maka da suka taso zuwa Badar, inda suka fara kai wa Manzon Allah hari shine in ka auna kilomita 356 daga Maka zuwa inda aka yi Badar, hanyar da suka bi kilomita 356. Inda Amerika ta fara kai ma Iran hari yau, base ɗin da ta fara kai harin daga Kuwait, inda suka base ɗinsu da ya taso zuwa inda suka fara kai harin kilomita 356 shi ma. Kaga wani ikon Allah, coincidence kenan ko? To kuma sannan da suka tashi kai Manzon Allah hari, sun gayyato wasu ƙabilu waɗanda ba waɗanda suke masu imani ba, kamar Yahudawa, kamar yadda su ma yanzu suka haɗa da Yahudawa. Har ila yau, yaƙin da aka yi na Badar a cikin goman tsakiya ne na watan Ramadan, wannan ma a goman tsakiya na watan Ramadan. Sannan kuma an fara yaƙin Badar ranar Asabar ne, shi ma wannan ya zo kuma ranar Asabar ne. To in ka kalla, in Allah ya so ya yarda, yanda Allah ya ce "Walaƙad nasarakumullahu bi Badarin", to haka nan wannan ma in Allah ya yarda, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita za ta yi nasara akan wannan azzalumar ƙasa ta Amerika da waɗannan fitsararrun Yahudawa da suka taru, in Allah ya yarda. Wannan dalili ne ya kwantar min da hankali sosai da abin ya yi coincidence ya haɗu da abin da ya faru lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji kenan irin tsokaci da kaɗan da malam yayi akan abubuwan da ke wakana tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma ƙasar ta Iran. To masu sauraro, bari kuma mu koma ku ji irin wasu gagarumin manya-manyan nasarori da ƙasar ta Iran ke ci gaba da samu a daidai wannan lokaci, sakamakon irin barin wuta da kuma ruwan makamai masu linzami tare da rokoki da ƙasar Amurka da Isra'ila suka zazzaga wa ƙasar Iran, wanda hakan ne dai ya sa kamar an taso zaki ne yana kwance, wanda tun daga nan dai Amurka da ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa ashe Iran fa sun wuce irin yadda suke tunaninsu. Ashe ƙasar Iran ko da ko ba su mallaki makamin ƙare dangi ba, to fa tabbas yana iya wuya a shawo ƙarshen su. Wanda a halin da ake ciki, tun a lokacin da Amurka da Isra'ila suka kai wani mummunar farmaki wanda ya sanadiyan kashe yara 'yan makaranta sama da mutum 165 da kuma kashe wasu manya-manyan jagororin ƙasar Iran, wanda daga ciki har da Ayatollah Ali Khamenei. Tun daga nan ne dai ƙasar Isra'ila take ci gaba da karɓan bakuntan makamai masu linzami da rokoki da suke sauka a cikin ƙasar tamkar ruwan sama ake yi, wanda Ƙasar Iran ce kai tsaye ke ci gaba da zazzagawa. Sannan kuma bayan irin barin wuta da ruwan makamai da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da zazzagawa Isra'ila, Iran ɗin ba su tsaya a nan ba, duk da su ma suna tara duka kai tsaye daga ƙasar Isra'ila, amma hakan bai hana su kai wasu munanan farmake-farmake irin su yankin Qatar, Bahrain, Oman, Kuwait, Saudi Arabia, Dubai da dai sauran wasu gurare a Gabas ta Tsakiya ba. Domin a halin da ake ciki kaf, wasu sansanin sojojin Amurka manya-manya da ƙanana waɗanda ake ji da su a Gabas ta Tsakiya sun riga da sun zama tamkar abincin ƙasar Iran, domin babu wani sansanin sojojin ƙasar Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya wanda Iran bata kai hari ba a iya kwanaki 5, wanda a iya shekaran jiya kaɗai, ranar Lahadi, bayan da Asabar aka kashe Ayatollah Ali Khamenei, a iya ranar Lahadi sai da ƙasar Iran ta kai hare-hare ƙasashe guda 15 a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda daga cikinta har da Saudiya, har da Dubai, har da Qatar, kai har da Bahrain, har da Oman da Kuwait. Wanda kuma ƙasar Iran ba a nan ta tsaya ba, ta ci gaba ne da ƙara zazzagawa ƙasar Isra'ila ruwan makamai masu linzami. Dalilin da ya sa ƙasar Iran take kai hari ƙasashen Larabawa, kamar da ku da muka lissafo, wayannan ƙasashen kaf sun kasance abokanan hulɗar ƙasar Amurka ne. Hatta ita karan kanta ƙasar Saudiya ta kasance ƙasan hulɗar abokanan Amurka, wanda a cikin ƙasar Saudiya akwai sansanin sojin Amurka, wanda ita kuma Iran ɗin tana kai farmake-farmake ne ƙasashen Larabawa, ba wai tana kai wa Musulmai bane hari, a'a, tana kai harin ne sansanin sojojin Amurka da ke ƙasashen Larabawa. Saboda dabaran da ya sa ƙasar Iran take kai wannan harare, matuƙar idan Iran ta ce za ta mai da hankali ne kaɗai akan Isra'ila, to wa'innan sansanin sojin Amurkan da ke ƙasashen Larabawa, duk da Musulmai ne, ba za su iya tsawatarwa ko kuma dakatar da Amurka gurin kai wa Iran hari ba. Shi yasa Iran take kai musu munanan farmake-farmake ƙasashen Larabawa, amma sansanin sojojin Amurka, saboda hakan zai rage wa Amurka ƙarfi. Kuma cikin hukuncin Ubangiji da Allah ya ba wa Iran wannan basira da wannan dabarar wanda suka yi hakan, yanzu ta sa Iran ɗin a duk wa'innan faɗa da aka kwashe kwanaki 5 ana yi har kawo yanzu a yau Laraba, Iran ce akan gaba gurin samun nasarori da dama. Da ce Iran ta duba bata kai har-hare kan sansanin sojojin Amurka da ke kan ƙasashen Larabawa ba, da tuni da a yanzu haka an kusan shafe tarihin ƙasar Iran, saboda akwai sansanin sojojin Amurka manya-manya a yankin Gabas ta Tsakiya sun kai guda 15, akwai su da dama a ƙasashen Larabawa, wanda kuma Iran ɗin da ta yi amfani da wannan damar da take da shi ta kai hari wa innan sansanin sojojin nasu, hakan ya taimaka mata gurin ci gaba da samun galaba. Kuma haka zalika hakan yana ba ta damar ci gaba da ragargaza da kuma jefa bamamai gami da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuka kai tsaye a cikin ƙasar Isra'ila. Duk da ƙasashen Laraba irin su Saudiya, Qatar da Dubai sun fito suna tir da Allah wadai da irin abubuwan da ƙasar Iran take musu, Iran ta fito ta bayyana musu akan cewa ba da su take faɗa ba, ba da Musulmai take faɗa ba. Idan aka yi duba da duk irin inda take kai farmake, inda take kai hari ƙasashen Larabawa, za a ga tana kai hari ne kan kadarorin Amurka, sannan kuma tana kai hari ne kan sansanin sojojin Amurka. Ba da Musulmai ko kuma da Larabawa take faɗa ba. Irin martanin da aka ji ƙasar Iran kenan ta yi. Sai dai su kuma har yanzu dai ƙasar Saudiya suna nan suna tir da Allah wadai da irin abubuwan da Iran take yi. Sannan kuma babban ƙalubalen da ke ƙara fuskantar Iran a yanzu shine ƙasashen Yahudawa sun fara haɗa kawunansu domin za su cimma Iran. Ita kuma Iran ita kaɗai ce. Shi yasa masu sauraro muke so da ku ci gaba da taya ƙasar Iran da addu'a, domin ita Iran Allah ne ya tsaya mata. Saboda ƙasashen Laraba da suke yankin Gabas ta Tsakiya sun riga da sun zama abokanan hulɗar Amurka, ba za su iya haɗa baki da Iran domin su yaƙi Amurka da Isra'ila ba saboda suna tsoro. Amma kuma za su iya ba wa Amurka dama ta jibge sansanin sojojinta a cikin ƙasashen nasu. Kun ga dai a wannan gefen akwai babban ƙalubale. Sannan haka zalika ƙasar Isra'ila shine yake yankin Gabas ta Tsakiya, domin su ne suka fara takalo faɗan. A halin da ake ciki dai ƙasar Iran suna ci gaba da zazzaga musu makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa, wanda a halin da ake ciki fa Amurka ta ga abin ya ƙi cinyewa. Amurkawa sun fara hura wa Trump wuta akan cewa me yasa ya je shiga wannan faɗar, wanda a yanzu haka fa Amurkawa sun fara bayyanawa kan cewa fa ba fa da hannunsu aka kashe Ayatollah Ali Khamenei ba, Isra'ila ce. Sai kuma Trump ya fito ya magana kan cewa su ne suka samu nasara. Wanda a yanzu haka Amurkawa sun fara bayyanawa kan cewa a taushe Iran, a zo a zauna a teburin sulhu. Sai da kuma Donald Trump, duk da bai fito kai tsaye ya bayyana kan cewa eh, sun janye ba, a zo a zauna a teburin sulhu, amma an ji shi yana wasu maganganu akan cewa ba iya makamai Na ƙare dangi ya kamata kar a bar Iran su mallaka ba, hatta da makamai masu linzami ya zama dole a dakatar da Iran. To kun ga kenan wannan kalaman Trump ɗin su ma suna nuni akan cewa kamar Trump ɗin shi ma yana sha'awar a zo a zauna a teburin sulhu. Sai dai kuma tuni aka ji ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya fito ya yi wasu maganganu da shi da Muhammad Kabir, wanda shine shugaban rundunar sojojin ƙasar Iran. Sun fito sun yi maganganu akan cewa babu wani sulhu tsakaninsu da Amurka, domin sun gane Amurka shaɗaniyar ƙasa ce, ba za su taɓa ƙara ba wa Amurka wata amana ba, domin a halin da ake ciki ai ana ci gaba ne da gudanar da sulhun, ana ci gaba da tattaunawa a sulhun. Amurka da Isra'ila suka kai hari wanda ya sanadiyar mutuwar Ayatollah Ali Khamenei da wasu manya-manyan jagororin juyin hali na ƙasar ta Iran, da kuma kai hari kan makarantar mata wanda ya sanadiyar mutuwan ƙananan yara mata har mata 165. Iran ta bayyana kan cewa an riga da an taɓo ta, kuma don haka duk duniya babu wata ƙasa da ta isa ta dakatar da ita face Ubangijin da ya halicce su, domin su suna ɗaukan wannan yaƙi ne a matsayin kamar yaƙi ne ake yi wanda idan suka mutu sun yi shahada. Sun sa a ran cewa shahada suke yi, don haka ko su yi nasara ko kuma su yi shahada. Amma maganan wai a zo a zauna a yi sulhu da su, hakan ina. Kuma sannan babu malukin da ya isa ya hana su mallakan makamin ƙare dangi, tunda sun tabbatar da cewa ga abubuwan da ake nufi da su. Sannan kuma sun ƙara ganowa cewa akwai ƙasashen Laraba waɗanda ba sa goya musu baya. Iran sun bayyana kan cewa sun dogara da Allah, kuma Allah ne ya ba su nasara. Kuma da a ce cewa an san sun mallaki irin makaman da suka mallaka a yanzu, da ba yi ƙoƙarin takalarsu a faɗa ba, domin an yi tunanin cewa kowa ma ya yi, ba ma iya Iran ba, kusan ƙasashen duniya da dama su yi tunanin cewa a yau idan aka waye gari an ce Amurka da Isra'ila sun samu nasarar kashe Ayatollah Ali Khamenei, kowa tunaninsa faɗan ya zo ƙarshe, Iran za ta miƙa wuya, sannan za a iya kifar da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sai ga abin ashe ba haka bane, ashe kamar maciji ne aka kashe. Sai suna ganin cewa kamar ashe Ayatollah Ali Khamenei zaman lafiya yake so. Sai yanzu Iran ta fara nuna duniya kan cewa Ayatollah Ali Khamenei ai mutum ne mai son zaman lafiya, domin da kashe da aka yi ga yanzu duniya fa nema take ta ɗauka, domin yanzu Gabas ta Tsakiya, maganar zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya fa, masu sauraro, kwata-kwata babu shi, saboda Iran babu inda ba ta kai hari. Yanzu haka Amurka ta rasa maya za ta yi da Iran din. Shi yasa aka fara tsoron kada Amurka ta ce za ta yi amfani da makamin ƙare dangi, kuma san cewa ba za ta iya hakan ba, saboda akwai ƙasashe da suke mallaki makamin ƙare dangi, su ma sun fito kai tsaye sun yi magana. Rasha ta sa baki, China dama tun asali tana taimakon ƙasar ta Iran. Sannan babban abin farin cikin da Iran suka fuskanta shine ƙasar Pakistan sun fito sun yi gargaɗi da babban murya kan cewa suna da babban makami na ƙare dangi, wanda duk wata ƙasa ta sake ta ce za ta yi amfani da makamin ƙare dangi akan Iran, to fa wallahi babu makawa su ma sai sun harba nata. Kuma san cewa tabbas Pakistan za su iya aiwatar da hakan. Wanda a halin da ake ciki yanzu dai tuni ƙasar India suka fara nuna goyon bayan su ga ƙasar Isra'ila, wanda hakan Pakistan su ƙara samun ƙwarin gwiwan gurin taimakawa ƙasar ta Iran kai tsaye. Yasa masu sauraro, wannan rigimar fa ta wuce yadda ake tunani. Wallahi kawai a ci gaba da addu'a. Addu'a ita ce za ta iya shawo kan wannan rigingimu, domin wannan rigingimu za ta iya shafan duniya baki ɗaya, saboda Iran ta tsaya tsayin daka akan gaskiyarta, su kuma Amurka dole dole so suke dole dole sai sun kawo ƙarshen Iran, wanda kuma hakan insha Allah ba zai yiwu ba. A yanzu haka ita ma ƙasar Iran tana nan tana ci gaba da karɓar ruwan makamai, amma makaman da ake jefa a Iran ba su kwatankwacin irin makaman da Iran suke jefawa ba, domin Iran fa sun bayyana kan cewa a rana idan suka jefa makamai 1000, ana yi kirkiran kusan 800 ko dubun. A halin da ake ciki fa a yanzu ana gwabza yaƙin, amma kuma Iran din tana ci gaba da ƙara kyankyasan wasu sabbin makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa, wanda hakan yana ƙara ɗaurewa Amurka kai. Sannan kuma Iran ta bayyana kan cewa za ta iya duk awa ɗaya tana harba makamai kusan guda 400, sannan kuma za ta iya kwasan shekaru ɗaya ana gwabza yaƙi da ita makamanta ba su ƙare ba. Kuma masu sauraro, ana ku tunanin irin wannan ƙazamin faɗa da ake gwabzawa, kuma tunanin Amurka da Isra'ila za su iya jurewa har a yi shekara ɗaya ne? Ko da lokacin da Isra'ila suke ragargazan Falastinu, ƙasar musulmai, saboda Falastinu ba su da makamai ne, kuma Falastinu ba sa iya kai hari, dole sai suna samun taimakon Hezbollah da dai sauran wasu ƙungiyoyi. Ita kuma Iran fa har tana iya ma taimakawa Rasha da wasu jirage marasa matuƙa. Kun ga kenan ta tanadi manya-manyan muggan makamai masu linzami. Tuni aka ji Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fito ya bayyana kan cewa su fa ba za su iya kwasan dogon zango suna gwabza yaƙi ba.
Donald Trump ya fito ya magana kan cewa za su iya kwasan makonni 4, ma'ana wata ɗaya kenan, suna gwabza yaƙi da Iran. Ita kuma Iran ta ce za ta iya ɗiban shekara ɗaya tana gwabza yaƙi da Amurka da kuma Isra'ila. Ita kuma Isra'ila ta ce wallahi ba ta iya ɗiban dogon zango tana yaƙi ba. Kun ga kenan fa ko anan za a iya cewa Iran tana kan gaba, duk da fa ba wai yaƙin ba ne ba fara ba, a an riga da an fara gwabza yaƙin, ana yaƙin da ya fa Iran take wannan maganar. Sannan kuma a halin da ake cikin masu sauraro, mutane suna ganin cewa Amurka ta fi ƙarfin Iran. Akwai wanda suke wannan tunanin. Ba za mu ce Amurka ba ta fi ƙarfin Iran ba, amma fa halin da ake ciki yanzu, ku da kuke tunanin Amurka ta fi ƙarfin Iran, kun gani a zahiri yadda Iran ba ta da damar da za ta iya kai hari Amurka, haka zalika ita ma Amurkan ba ta da damar da za ta iya kai hari Iran ɗin. Shi yasa Amurkan take son ta dinga amfani da ƙasashen da suke kusa da Iran domin kaddamar mata da hari. Ita kuma Iran tana amfani da wannan damar ne tana kai harinta kan duk wani sansanin sojojin Amurka, tana kai sojojin Amurka. Shi yasa yaƙin aka ce Isra'ila da Amurka ne suka haɗu a kan Iran, ita kuma Iran ita kaɗai ce. Sai kuma Allah da ya tsaya mata, kuma yanzu tana ci gaba da samun nasarori da dama, domin Amurka da Isra'ila da Donald Trump da Benjamin Netanyahu ba su taɓa tunanin cewa idan wannan rigimar in ya ɓarke haka har za a iya kwasan kwanaki 2 ma, kai 24 hours ma ana yi ba tare da sun kawo ƙarshen Iran ba. Yau gashi an shiga kwanaki na 5, Iran tana ci gaba da kai munanan farmace-farmace gurin da duniya bai taɓa tunanin cewa Iran za ta iya kai hari ba.